Ta tabbata, biliyan 20 zuwa 30 na metric cube ɗin iskar gas Najeriya za ta riƙa fitarwa a kowace shekara domin siyarwa a ƙasashen Turai. Ko yaya hakan zai faru? Najeriya ta sanar da shiga aikin haɗin gwiwa na shimfiɗa bututun iskar gas mai tsawon kilomita 4,000, wanda shine irinsa na farko da zai tashi daga ƙasar ya ratsa ta Nijar ya isa ƙasar Algeria tare da fitar da shi zuwa ƙasashen Turai. A ranar Alhamis ɗin nan dai, ƙasar Algeria ta ƙaddamar da nata ɓangaren na fara ayyukan shimfiɗa bututun iskar gas na haɗin gwiwa. Haka zalika, a yayin wani bikin da ya samu halartar ministocin man fetur da suka haɗa da Muhammad Arkab na Algeria da Hamadu Tinni na Nijar da Ekperikpe Ekpo na Najeriya, a birnin Gwazam aka ƙaddamar da aikin da ya ratsa ta ƙasashen guda uku. A ƙididdigar da aka yi na ma'aunin mizanin M3 ya nuna cewa biliyan 20 zuwa 30 na gas ne ake sa ran turawa a kowace shekara daga Najeriya zuwa Algeria, da ƙarin wanda za a samar a Algeria, wacce tuni ta amince da ba da damar amfani da na'urori da kayan aikin gas ɗin da ta mallaka don ganin ƙasashen uku sun cimma burinsu da suka sa a gaba. Shugabannin kamfanonin mai na ƙasashen da suka haɗa da Sonatrach na Algeria da Sonidep na Niger da NNPC na Najeriya na daga cikin manyan jami'an da suka halarci zaman da zai samar wa ƙasashen da maƙudan kuɗaɗen shiga da wadatarwa al'ummominsu da makamashi. A farkon shekarar 2006 da aka fara maganar aikin, an yi hasashen zai laƙume kuɗin da ya kai dala Amurka biliyan 13, kafin daga bisani a shekarar 2014 aka sake sanar da cewa biliyan 20 na Amurka ne zai isa a kammala aikin. Ko yaya kuke kallon wannan shiri na ƙasashen uku? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.